Littafin Big Uncle kashi na 19. Shi ya sa na yi amfani da wannan damar na ɗana musu tarko daga shi har ita, ta yadda mu za mu yi free. Wannan abin da na sa aka saka a jakarta guba ce mai karya garkuwar jiki wanda ke amfani da iska. Da zaran Jabir ya sheƙe ta ba zai ƙara moruwa ba ko wani dogon motsi ba zai ƙara yi ba. Zai koma idonsa kawai ke aiki a jikin shi balle gangar jikinsa. Zai koma gawa a kwance. Daga lokacin da masu tsaronsa suka ga haka za su sanar da kulob ɗinsu ne su kawo ɗauki wajen bincike domin su gano me yake damunsa su ɗauki mataki. To kin gani idan suka zo binciken Salma za ta fita ne? Allah sarki wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai sosai. Ba yadda za a yi ta fita domin dai na san yanzu dare ya yi sosai a wurinsu. Mu ne ke safiya a nan. Kafin yamma ta yi yanzu su kuwa a can gari ya waye. Abin da za su fara kawowa shine matarsa ta zo jiya ta kashe shi a yau domin ta same shi da karuwa. Kaga duk yadda za ta kawo mu cikin maganar ba za su saurare ta ba, musamman idan aka yi la'akari da abubuwan da ta yi mata lokacin aurensu da kuma alaƙarmu da shi. Sam hankali ba zai ɗauki zancenta ba. Ɗan shiru tai tana cije lip ɗinta kana ta ci gaba da faɗar, kaga za su riƙe ta a hannunsu kuma daga ranar da Jabir ya mutu ita ma kashe ta za su yi, babu sauran wani bayani. Kaga daga nan an wuce layin abun da sauran ba mu da sauran fargaba balle mu yi tunanin wata rana ta fallasa mu. Ta ƙarasa zancen tana shan jus ɗin da ke gabanta. Tunda ta fara magana ya zuba mata ido kawai yana kallonta cikin mugun shock domin duk muguntarsa ba zai iya wannan ba, ba zai iya hallaka mutum ba, ba zai iya aikata abin da take so ya aikata ba. Kana shi ba burinsa a kashe Jabir ba, shi kawai yana jin haushin yadda Jabir ɗin ya fi su ɗaukaka ne a cikin abokansu, shi yasa yake faɗar abin da zai zaunar da shi ɗin ya daina abin da ke ɗaukaka shi ɗin, ba wai kashe shi ya bar duniya ba. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, Aikinki ya yi kyau my aunty, kuma big boss wai ya zancen yarinyar da na yi miki bayani ne? Wallahi da gaske ina mugun son ta. Ni ban taɓa ganin yarinyar da ta birge ni irin ta ba. Please big boss a taimaka. Kallon shi ta yi ta gefen ido kana ta ce, baka da damuwa. Ta yi maganan tana kallon saitin pen ɗin shi domin Allah ya saka mata son Harun a ranta amma bata taɓa nuna mishi ba. Shi kuma ya gane sarai amma yake share ta. Sai dai yau a buƙace yake da mace gashi tana son kashe mishi wanda ya ƙwallafa rai a kanta yana ɗan rage zafi da ita. Tasowa ya a hankali ya zo wurinta da ke zaune ya zauna kana ya riƙo hannunta ya shiga murzawa cikin salo yana shafa tsakiyar hannun. Haka ya sa ta lumshe idonta kafin ta ƙara buɗe su a kan shi cikin hasala ta ce, menene? Maraice fuska ya yi gwanin tausayi ya ce, help me aunty please. Ya faɗa cikin rarrashi. Murmushi ta yi wanda baya da sauti kana ta yi baya a kan kujerar ta yi wa jikinta balance kawai. Ai cikin zaƙuwa ya miƙe yana ɗora hannunta a kan pen ɗin shi sake cikin wandon shi kana shi ma ya ɗaura nashi hannu a kan tudun breast ɗinta yana matse su. Wow aunty, your breast is very bigger. Hmm. Ya faɗa yana zura hannun shi ciki ciki ya fiddo breast ɗinta waje yana shafar su da daɗi ya fara ratsa ta ne ta fara shafar tudun pen ɗin shi tana ɗan ja daga cikin wandon. Wash aunty, fidda shi waje please. Ya faɗa yana kwance belt ɗin wandonsa. Cikin sauri ya fiddo mata sandan girmansa waje. Ido ta zuba mata cike da kwaɗayinta kafin ta fara shafa ta tana murza ta Tana mishi, aiko ya hau nishi yana ƙara ƙaimi gun matsa mata na shanunta da shi har ita nishi suke yi. Kama nonon yayi ya saka a bakin shi ya fara sha cikin zalama, haka ya sa ta fara sambatu tana nishin daɗi. "Wash Harun, ka sha sosai, daɗi." Ah, haka take yi yana matsa buransa da ta miƙe samɓal sabida jaraba. Kowannensu na buƙace da ɗan uwanshi. Hakan ya sa suka shiga cire kayan jikinsu, suka yi tsirara kana Harun ya ɗaga lakarta yana lasar fadarta yana zura mata harshe ciki. Ita ta saki ihu ta riƙe kanshi a wurin tana ƙara gwale masa ƙofar gindinta, shi ko yana zura mata harshen shi can ciki yana tsotsar belun tsakiyarta yana cinta da harshe sosai take ihu tana ƙara danna kanshi domin ta ji bala'in daɗi abin da yake mata. Ya jima yana sucking ɗinta kafin ya zare bakin shi daga gindinta ya kama pen ɗin shi ya saka a ciki. Cikin kuzari ya fara sex ɗinta yana yi da ƙarfi yadda zai gigita nutsuwarta. Aiko ta gigice ɗin domin buran baki ɗaya duk ta riƙe shi sosai. Ihu take yi sosai tana ƙara buɗe mai ƙafa, shi kuwa yana zuba mata aiki. Ni dai daga nan abin nasu ba na ƙare ba ne. Na ja musu ƙofa na tada tsumman sawuna na fice abuna na kama musu addu'an Allah ya shirya su, wannan kenan. Gidan Anty Mimi tana toilet Jalal ya riƙa kiranta a waya amma bata ɗaga ba kusan three missed call haka ya haƙura ya ajiye wayar kawai ya nufi gida domin daga school ya fito ya ɗauko Ikram ne. Ita kuwa Anty Mimi bayan ta fito daga toilet ɗin bata bi ta kan kowa ba kawai ta shiga shirinta sai da ta gama ta zo ta ɗauki wayar ta kunna ta ga missed call ɗin Jalal har da ƙawarta Dija. Kiran Dija kawai ta bi amma su burinsu ta yi picking ne. Ɗaukar wayoyinta ta yi ta fice daga gidan kai tsaye family house ɗinsu ta nufa. Ko da ta je suna zaune dukansu a kan dining suna lunch. Jafar da Jalal suna fira akan abin da suka gani a media su da ke bibiyar tashoshin ball da masu posting ɗinta a duniya. Ita dai Mamma na zaune abinta bata ce komai ba domin ba ta jin Turanci kuma da Turanci suke firan. Ikram kuwa da ke jin abin da suke faɗa gaba ɗaya kanta ya ƙulle daga ita har Imam domin duk suna gidan. Salma Anty Mimi ta shigo falo tana gaida mahaifiyarta. "Barka da rana Mamma." "Yauwa barka Mimi, ya gidan naku?" "Alhamdulillah, ina wuni Anty Mimi?" "Yauwa sannunku 'yan matan Anty Mimi. Lunch ake yi ne?" "Eh, shine kuka zo kuka saka min uwa a gaba da riƙo ko? Ko da yake uwar 'yan rigimar bata nan amma wallahi zan je na ɗauko abuta da kaina domin idan kuna uku kun fi kyau wallahi." Ta faɗa tana murmushi kafin ta jiyo gun Jalal da ya cika yayi fam sabida ya kira ta bata ɗaga ba. "Ikon Allah, kai kuma fa ka wani zo kana cika kana batsewa. Me yake faruwa?" Jafar ne ya saka dariya yana faɗar fishi yake yi anty baki ɗaga mishi waya ba domin ya bani labari mai ban dariya da ɗaura kai. Bai san cewar ni ma na kira ki baki ɗaga ba. To fa, wani labari ne haka? Bani na sha. Ta faɗa tare da janyo kujera tana zaunawa. Zaro wayarsa yayi ya miƙa mata kana ya ce, "Duba ki gani da idonki. Ai gani ya kori ji." Karɓar wayar ta yi tana dubawa. Ai wani irin miƙewa ta yi tana faɗar, "What, me nake gani haka? Wai Jabir ne kuwa? Wai Jabir na da hankali kuwa?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye cikin ɓacin rai. Dariya Jafar ya ƙara sakewa kafin ya ce, "Kuma wallahi anty, picture ɗin ya ɗauku kamar su koma mata da mijin gaske. Allah sun yi bala'in dacewa like Uncle J like daughter.
Wata muguwar harara ta banka mishi kafin ta ce, "Allah ya tsari gatari da saran shuka. Wallahi ko maza sun ƙare ba zan ba wa ƙani ‘yata ba, ya maida min ita hoto, ƙarshe ma ya jefa ta a hallaka. Ina sam ba zai yiwu ba wallahi. Barshi anty na koya masa hankali. Wallahi mi Baby ba za ta auri wannan ɗan rainin hankalin ba. Je salon kullum ya riƙa zaluntanta yana mata wulaƙanci. Allah ya sawwaƙe wallahi. Ni ban ma san ya aka yi ta bi shi Ingila ba. Yanzu haka Allah kaɗai ya san abin da yake mata a can ɗin." Da ni yake zancen. Jalal, zo mu je neman biza, domin wallahi a cikin kwana 2n nan nake son zuwa Ingila, sai na koya wa ƙani hankali zai fita daga idona, kuma zan ɗauke ‘yata in ya so in ga da wanda zai yi ƙaryan. Ta ƙara zancen tana huci, ta ɗauki jakarta za ta bar falon. Ke Mimi, ni fa ban gane me kuke cewa ba. Me Jabir ɗin ya yi duk kuka ɗaga hankalinku haka? Ba za ki gane ba ne Mamma. Wallahi ƙani ya raina wa kanshi hankali kuma ya ƙi bari na na zauna lafiya da fitinarsa tun da aka yi auren nan nashi ban huta ba. Yanzu kuma dan neman wata maganar ko a familin matarsa shine wai ya ɗauki Baby suka yi shiga iri ɗaya suna zaga gari fa, sai picture ake musu ana ɗorawa a media wai ga matar shi, Baby ita ce matarsa, dan ya raina mana wayo wai Ikilas. I mana. Lallai to Allah ya kyauta. Yanzu ina za ki je? Ingila? Ingilan za ki je ke ma a yi miki hoton ko kuma yaya? A kufule ta ce, "Wani irin a yi min hoto da ni Mamma? ‘Yata dai zan je in ɗauko kana in zuba mishi gargaɗi akan wallahi kafin ta gamu da halina." Tana gama faɗar hakan ta wuce fu ta bar falon. Jalal na biye da ita a baya. Lallai aiki ya same ki Mimi. Allah ya gwada miki. Lallai aiki ya same ki Mimi. Allah ya gwada miki inda yake. Jabir zai baki Ikilas ki zo da ita za ki gani. Cewar Mamma tana janyo tasbihi. Kallonta Jafar ya cikin mamaki kana ya ce, "Mamma, me yasa kika ce hakan? Ko dai akwai abin da ake ɓoye mana ne wanda ba a so mu shina?" Allah sarki, duka duka ni.